Da gaske ne za ka yi takarar shugaban ƙasa a 2027? Insha Allahu za mu yi takarar shugaban ƙasa a 2027, domin wannan lokaci lokaci ne na matasan Najeriya, lokaci ne da matasa za su fito su karɓe ragama daga iyaye domin su je gida su huta. Ƙoƙarin da suka yi, Allah ya sa mishi albarka. Mun kasa gane wacce jam'iyya kake yi. Ok, to ni dai gaskiya halastacce ɗa ne ga jam'iyya mai albarka a ƙasanmu Najeriya, wato jam'iyyar PDP. A menene cikakken sunanka? Sunana Ambassador Ali Muhammad Idris, wanda mutane suka fi sani da Ali Artwork Madagwal, Sardaunan matasan Najeriya kuma sarkin barkwancin ƙasar Hausa, sannan ambasadan zaman lafiya. A ina ka samo suna Madagwal? To, wannan suna ne na comedy da nake yi, a shine na a fim da na fara yi na Rumbun Dariya. So a nan ne na fara fitowa a wannan suna na Madagwal, amma asalin sunan sunan wani ɗan unguwanmu ne, ni dai ara kawai ne na yafa. Me yasa muka daina ganin ka da Adam A Zango? A wata daban. Ai Adam A Zango is my brother. Yawwa, saboda haka kawai dai yanayi ne na ayyuka da kuma abubuwa da ya ɗan yawa yanzu, a taɓa nan, a taɓa can, a shiga nan, a fita nan, shi yasa kuka daina ganin mu. Wane ne mai gidanka a Kannywood? Eto, mai gidana a Kannywood sunan shi Aminu Mu'azu, amma an fi kiran shi da Aminu Bacci, saboda shi ne ya koya min sana'ar editing. Wannan shine mai gidana. So wacce nasara ka samu a Kannywood? Kai, nasarorin suna da yawa gaskiya. Sanadiyar shiga na Kannywood da harkar editing da na koya a cikin masana'antar da graphic designing da na dinga yi, har award na taɓa ɗauka as best editor. Wannan ma nasara ne. Ka taɓa fuskantar ƙalubale a rayuwanka? Ƙwarai da gaske, ai ɗan adam baya taɓa zama wani abu a rayuwa bai fuskanci ƙalubale ba. Amma abin da nake ba wa 'yan uwana matasa shawara har kullum shine, in ka fito gwagwarmaya, ya zamanto zuciyanka babu hasadar wani a ciki, babu baƙin ciki, babu munafinci. Ya zamanto abin da ka fito yi shi ya kawo ka, to insha Allahu za ka samu nasara. Ko da ka fuskanci ƙalubale, wannan ƙalubalen ba zai hana nasararka ba, muddin zuciyanka babu wani nakasu a ciki, babu hasada, babu baƙin ciki, to insha Allahu a za ka ci nasara a rayuwarka 100%.